A kamar yadda kuke gani nan, wani sabon harin ne yau ɗin nan da safen nan kuma aka sake kawowa a wannan dai filin jirgin da aka kawo jiya. Kamar da kuke gani nan, ta baya ne sojoji suka sake ɓulla, amma a lallai tabbas sojojin Nijar ga su nan kana gani suna sumame, za su sake koma inda aka fafata jiya. Kamar yadda kuke gani, ga su nan suna yin sumame, ana kallon su, ana yi musu san barka dai da sauransu, irin abin da ya ba magana ba a cewa komai. To kafin mu kawo muku yadda ta kasance yau ɗin nan, za mu kawo muku irin ƙoƙarin da sojojin Nijar suke yi a cikin wannan inda abubuwa da suka faru jiya na a cikin motoci biyu ne wa'annan wa'anda suka zo suka tada wato har harzoma kenan a wato a filin jirgin sama na Diori Hamani wanda yake cikin Niamey. Lallai wa'annan mutanen sun zo ne a taxi ɗaya da kuma wata motar sibiliyan guda ita, inda wato aka yi ba ta kashi, aka yi ɗauki ba daɗi, domin sojoji su ma kullum a shirye suke na ko ta kwana, saboda sun san wannan ba shine na farko ba, ba shine na biyu ba. Su sojojin Nijar duk wani motsi suna ankare da shi, inda aka yi ba ta kashi, inda aƙalla aka samu rashin rayukan sojoji guda 13, inda a cikin guda 11 duka sojoji ne, guda huɗu kuma guda biyu kuma farar hula ne, inda guda huɗu suka samu raunuka. Amma alhamdulillahi an samu wato sheƙe wato 'yan ta'adda guda 22 wanda sojoji suka samu nasarar wato sheƙewa, sannan kuma sun kama makamai. An kama M4, wannan bindigar da kuke sani, an kama gurneti kamar guda 80 haka, ga jigida, ga kuma cajoji, ga kuma wayoyi har wajen guda 11, ga caja caja, abubuwa dai da yawa dai da ba a wato faɗansu, inda aka ba da sanarwa akan cewa daga yanzu ana cikin yin bincike, duk wanda aka kama yana da baki ko kuma ya ba da kuɗi an yi sponsoring ɗin wa'annan abubuwan, ko kuma ya yi amfani da fasaha. So daga yanzu duk wanda aka kama da laifi ko kuma da sa hannu a wannan abin, to za a ci wato za a kai shi gidan yari, zai kuma fuskanci wato hukuncin shari'a sosai da sosai, zai fuskanci hukuncin shari'a. So jama'a, ana kira, in ka ga wani abu da ba daidai ba, ka yi sauri ka yi wa jami'an tsaro magana saboda su zo a tare abin can da wuri. Jama'a suna ba da haɗin kai sama da ƙasa, inda ake ganin yato ana ta cin nasara a irin waɗannan abubuwan da suke faruwa, ana ta kai farmaki ta ko'ina ta ko'ina. To alhamdulillahi, jama'a suna ba da gudunmuwa, so ana sanarwa a ci gaba da ba da gudunmuwar irin wadda ake bayarwa. Allah ya sa mu dace, amin summa amin.